Wata mata ce ke tambaya, tana zaune ne tare da abokiyar zamanta, suna samun faɗace-faɗace da kuma rashin jituwa, har Allah Maɗaukakin sarki dai ya sa wani lokaci mijin nasu ya ce idan sun sake yin faɗa bakin aurensu. To sai ita abokiyar zaman tata ta same ta ta buga mata marfin tukunya. Don haka sai faɗan ya sake shiga tsakaninsu. Mijin ya zo ya ce kowaccensu ta tafi gida. Shin menene hukuncinsu? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'ada. Babu shakka tashin farko shi dai mijin ya yi kuskure. Kada ka sanya aikata wani abu ya kasance sharaɗi ga aurenka. Ba kyau. Ko yaushe ka zama mai haƙuri. Da yawan aururruka suna mutuwa ne saboda yin haka, kuma sai ka dawo kana da na sani. Kana so ka mayar da matarka, ba mamaki saki ya kai uku. Don haka mazaje sai a yi ƙoƙari a gyara. Kada ka ce mace idan kika aikata kaza bakin aurenki, babu kyau. An gane? Sa'an nan ta ɓangaren auren a gurguje, saki ya auku ga duk matan su biyu ɗin. To sai dai kowaccensu saki ɗaya ne, domin saki idan ba a ambaci adadi ba aka ce an yi saki to ɗaya ne. An gane wannan? In ma an ambaci adadin, to shi ma akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai malaman da ke kallon idan ka ce na sake ki sau 100, in ma ka yi haka, to za a riƙe shi saki ɗaya, sai a yi maka buloli na wasa da shari'a. In ka ce ma ka yi uku ɗin, suka ce ba a uku cikin lafazi ɗaya ko? Sai dole ka saki ta, ta koma, ta dawo, sannan ka sake sakin ta, sannan ta dawo har kai mata uku. Amma ba ka sakin ta lokaci guda saki uku ga baki ɗaya, talaqul bid'i ne ko? An gane? Inda wasu ɓangaren malamai, wanda mafi yawan malaman malikiya kuma suna akan haka, cewa ana iya saki uku a lokaci ɗaya. Idan mutum ya saki uku lokaci ɗaya ya yi, duk da yake shari'a ta kyamaci haka, kuma ana iya ma a yi mishi buloli domin ladabtarsuwa na yin saki uku lokaci ɗaya. Kai saki ɗaya mana, idan har ka ji cewa baka da buƙatar kamar shi ta, sai ka ƙyale ta ta cika idda ta je ta yi wani aure. Idan ku har Allah ya dawo da tunaninka zuwa gare ta, kaga dai saki bai kai uku ba ko? To amma idan saki ya kai uku fa, sai kaga an dawo ana ta kame kame, an dawo ana ta kame kame. Wani ya zo da wata ya sake ta saki na farko, aka sake komowa ya mata na biyu, na uku kuma ya zo sake mata saki na uku, kuma sun dawo suna son su komo. Sun rasa dubarar da za su yi. Wai sai ta ce a'a, yana kwana ya yi mafarki cikin kwana sai ce ya sake ta. Wai cikin bacci ya ce ya sake ta. Ku dube da suke so su yi wasa da shari'a. Kun ga sun tafka kuskure, kuma yanzu sun dawo suna da na sani. Ga yara tsakaninsu. Yanzu dole za a je a ɗauka wata a ba ta riƙon yaran, ta yadda ba za ta taɓa riƙa su yadda uwar da ta haife su take iya riƙa su ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai kuma tambaya ta biyu, shi kuma yaro ne Ya zauna tare da wata yarinya, barna ta shiga tsakaninsu. Daga baya sai ta je ta yi aure, shi ma sai ya fito neman mata, ya nemi yarinyar da yake so. Ko da ya lalaba sai tarar da inda wannan tsohuwar budurwar tashi ta yi aure nan ne yake neman mata, bi ma'ana ɗiyar kishiyarta ce yake nema. An fahimci wannan? Don haka ya zauna da ita waccan matan mai gidan, kuma yanzu ya dawo na biɗar ɗiyan mai gidan. Shin aure na halatta tsakaninsu ko shi kenan aure ya haramta tsakaninsu? An fahimci abin da yake nufi? To babu shakka a irin wannan matsalan ba ta hana aure. An fahimci wannan? Ai asalin ma dai ba da uwar yarinya ya zauna ba, ba da uwarta ya zauna ba, da kishiyarta ya zauna. Da haka wannan bai hana aure. To sai dai tun nan duniya ma Allah ya fara gwada mishi abin shi ko? Ya fara ganin aibin ka je ka yi aiki na fasikanci, wanda idan yana raye ba mamaki nan gaba da ‘yar shi za a yi, da ‘yar shi za a yi. Akwai wanda ya zo ya dafe kai yana kuka. Mai ke faruwa? A ya kama wani kawo ne tare da mahaifiya ta yi. Kawon nan nashi taubashin mahaifiya shi ne, ko mahaifin nashi yana nan duniya bai rasu ba. Gashi ya gansu. To amma kuma yake cewa shi kai ne aiki ne kenan. Yarinyar da ya lalata ta fi 10. Yara 'yan mata da ya zama da su sun fi 10. Sau ku kalla ku gani. Kun ga tun nan duniya Allah ya fara gwada mishi ko? Don haka zina tana da aibi mai yawa, wanda duk bai batta ba wallahi tun nan duniya sai Allah ya gwada mishi. Ƙarshenta zai kai ga in ma dai ya ga abin ga uwa tai, ko ya gani ga ubanai, ko ga mata tai, ko ga ɗiyanai, ko kuma wani mummunan ciwo ya shige shi. Shi ma akwai wanda ya zo ya tarar da ni, shi ma ciwo ya kama shi. Yake faɗa mini yanzu haka yana da HIV. Ya ce yanzu haka yana da HIV, amma kuma dai ya tuba. Ita to ko baka tuba mu ya rage maka yanzu? Sai da kaga uwar bari sannan kake magana ka tuba. Sannan ga ciwon nan ya yaɗu ga mutane da dama. Da yawa daga cikin 'yan mata yau suna ɗauke da waɗannan cirututan saboda rashin kamun kai. Ta haka na mame wannan takardar da na karanta tambaya, wannan tambayar ta biyu, har yake cewa a yi ma mutane jan kunne da wa'azi game da irin aibin da ke ga zina, wanda babu isasshen lokaci na yan haka. Allah dai nan zuwa gaba cikin karatu, in Allah ya so, in mun biyo ga wata aya wadda take da munasaba da haka, da yadda Allah za a yi bayani game da aibi da sharrin da ke cikin zina. Kuma wannan zina tana daga cikin abubuwan da Yahudawa suka fi ɗarme magindi a duniya. Sun shirya mata shiri, sun tsara ta yadda yake yana da wahala saurayi ya kuɓuta. Ga mata na ana ta yawo da su ko? Suna sa tufafi, suna diresin nau'i daban-daban, fitsaranci gashi nan ga fili.
Dama Annabi ya ce har sai an cimma mace da namiji tsakiyar hanya suna zina. Mai imani irin na su Abubakar da Umar shi zai ce inda ma sun jaye da tsakiyar hanya sun koma gefen hanya. To ga nan ya faru a cikin Najeriya. Yana nan cikin intanet an tura. Lagos, mace da namiji tsakiyar express suna lalaci, mutane sun taru ana taɓa musu ana yaba musu. Ba a samu mai imanin irin su Abubakar da Umar ma a gurin ba, don haka ba wanda ke cewa a janye. Suka kammala abin da suka yi shamelessly, kuma suka tashi suna kallon mutane, mutane na kallon su. To ga lalacin nan bai da iyaka yanzu. To jiki ya tsira, sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Wannan ciwon yana nena ta yaɗuwa. Akwai wani mai aikin lab wanda ke faɗa mini kullum safe sai sun samu mai irin wannan ciwon, kullum safe sai sun same shi. Kuma da yawa in sun samu ciwon za su ce sai sun samu wasu, ba za su mutu su kaɗai ba. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Saurayi wanda bai aure ba ya yi ƙoƙari ya nemi sana'a ya je ya aure, ita kaɗai ce hanya mai kyau gare shi. Wanda ke da mata kuma idan ya ga wata wadda yake so ya yi ƙoƙari ya je ya ƙara matar, ya fi mishi ya je na neman mata ko? Ko da yake zamanin yanzu ya rikide. Wanda ya ce zai ƙara mata da wanda ke yawo dattijo da shi yana neman matan banza, idan ka lura da yadda al'umma ka kallon su sai abin ya baka tsoro. Wannan wanda zai ƙara mata zai shiga cikin tashi hankali da yawa. Kowa zai nuna mishi kada ka yi, ba daidai ba ne, a ɗora mishi karan tsana ko? Wancan wanda yake neman matan banza fa shine wayayye, shine ɗan duniya, kuma shine ɗan zamani. Haka al'amarin yake. Kuma duka abu ne da Annabi ya riga ya faɗe shi, ƙarshen lokaci ne. Wasu mata suna cewa da kishiyar ciki gwamma ta waje, bi ma'ana da kishiyar da za a kawo musu ta aure, gwamma ya je in mata 100 zai nema waje ya nema, in ya kwaso ciwon ya zo ya sa musu. Akwai wata mata wadda ita ma kanta mijinta ya je kwashe-kwashe ya sa mata, ta mutu, ɗan da ta haifa ya mutu, kishiyarta ta mutu. A haka duk da shi da su matan guda biyu da ɗan da ta haifa su huɗu, duka ciwon ya kashe su, saboda sun yi imani da kishiyar ciki gwamma ta waje, duka kuma abin da ta waje ta ƙulla musu nan. Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma malam da mu masu saurare da mafificin alkhairi, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da aka karanta. Mai wannan tambaya ke cewa, malam na ce matata in ta je wurin kiɗi ta wuce gidansu daga can, kada ta dawo gidana, to yaya zan yi in jaye wannan hukuncin da na yanke?
To alhamdulillah, ai ba wani ya yanke maka ba ko? Kai ka yanke ma kanka. Yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi a yau. Mace fa kamar yadda muka yi bayani, Annabi ya ce an halicce ta ne daga awaza, kuma ko awazar ta sama wadda take mafi karkacewa. Bai kamata ka yi amfani da igiyan aurenka ba ga hana ta aikata wani aiki, domin ba mamaki raunin hankalinta ya sa ta kasa gane illar da ke cikin yin aikin wanda yake bakin iyakacin aurenta, sai ta afka ta aikata.
Sai ta aikata kuma daga baya da kai da ita ku dawo kuna da na sani. Don haka babu abin da zance gare ka face ‘yan uwa musulmi a kiyaye, aure ba abin wasa ba ne. A kiyaye, kada ka riƙa sanya igiyar aure ta kasance sharaɗi ga wani aiki. Idan kika yi kaza bakin aurenki, ko idan baki kaza ba bakin aurenki. Ba haka ake yi ba. Sa'an nan saki ma yana da shari'o'i waɗanda annabi ya karantar. Ba kai tsaye kurum ake saki ba. Wanda mata shi ta yi mishi laifi yana da nufin sakinta, to annabi ya ba shi matakan da zai ɗauka. Ba zai sake ta a cikin ainihin tsalkin da ya taɓa saduwa da ita a cikin shi ba. Sai ka bar ta sai ta yi al'ada, ta kammala, ta yi tsalki, sa'an nan ka sake ta. Amma ba za ka sake ta cikin tsalkin nan da ka sadu da ita a cikin shi ba. Wanda dukkanin dai abin da shari'a ke ƙoƙarin yi shine ta wanzar da aure domin rayuwar Iblis ta ɓaci. Tunda Iblis ya ce babu abin da yake so ya gana faruwa cikin ‘yan adam irin mutuwar aure. To rayuwar Iblis ta ɓaci. Ta yi maka laifi, mata a zubin farko mutane ne waɗanda ba su yin tunani. To amma idan lokacin fushi ya wuce kuma sai su dawo suna da na sani. Ta yi maka laifi, ka yi mata magana ta ce an yi an yi, ai duk abin da za a yi. To ka aje cikin ranka cewa ai yanzu saura sati 2 ta ga jininta. Idan ta yi al'ada ta gama zan sake ta. Aka kai gobe ta dubi fuskanka ta ga babu alamun annuri a ciki. Jibi ta ga fuskan taka idanu su yi maka jajir kamar limamin wuta. To babu shakka gabanta zai faɗi. Sai ta fara tunanin yau idan na kashe auren nan nawa, mai gidana fa zai je ya ɗauka wata ne ya kawo madadina. Sa'an nan ‘ya'yan nan nawa ba mamaki ya karɓe abin shi. Idan na koma gida kuma zan koma ma turke na mai cabo. In riƙa kwana cikin yara masu fitsari, in tashi kuma in wanke suturar su, in zo abinci sai miya wadda ba a buƙata, menene man shafi da sauransu duka bani da. Ga mai gidana ya sai min turare na 5,000, ya sai mini mai kaza, ya sai mini mai kaza, a tamfa kaza, yanzu fa duka shikenan an rufe. Kuma na koma bidar wani miji, ban san inda zan fada ba. Sai kaga ta dawo tana da na sani. A tamfar nan da ka sai mata wadda sai za tana biki take sa ta, sai kaga ta fara wankewa, tana fesa turare, tana ɗaukan kwalliya. Kaga idan Sheikh Abdul Qayyum ya rego ya duba haka, ya duba haka, sai tunanin ya canza, sai kaga an dawo lafiya. Don haka mazaje a bar gitta wani aiki ko wani sharaɗi akan aure. Wannan aiki ne wanda yake ba mai kyau ba, aiki ne wanda yake ba na mutanen kirki ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu yake cewa, malam, ina da gidaje biyu, sai dai ban kammala biyan kuɗin guda ba da mota. To zakkarsu ta hauni ko sai na kammala biyan bashin da na ci?
Taw, ni dai ban taɓa karatun littafin da aka ce akwai zakar gidaje ba. Amma ban sani ba ko akwai wanda ya san haka. Sai ya faɗi kila ko ɗaki nawa ne ake bayarwa ga gida, ban sani ba. Allah ya taimaka.
Wannan yake cewa, malam, don Allah ko yana halatta ga namiji mai mata biyu ko uku ya nuna ya fi son kowace in yana ɗakin ta?
Eh to dama ai haka ne, mai mata sama ga ɗaya dole ne kowaccensu ya riƙa nuna mata kamar ya fi son ta. Irin wannan ƙarya tana cikin ƙaryar da ta halatta. Sai dai kada ka faifaye, musamman matan zamani masu wayo ko? Idan ka faifaye za ta gane. Ƙaryar da za ta ƙara sa matarka ta soka ba laifi ba ce, ko mata ba za ka zamna da su lafiya ba sai in kana irin wannan ƙaryar. Ba za ka fito mata gaskiyar komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halattar da yin haka.
Idan ka je wajen waccan, sai ka nuna mata kamar ka fi son ta, ka koma wajen wannan. Haka dai ka riƙa siyasantar su bakin gwargwadon yadda ka ga gidanka zai zauna lafiya. Sai dai a kiyaye kada a fito fili a nuna ma ɗaya an fi son ɗaya bisa ga gare ta, wanda wannan dai ya saba ma Allah, kuma zai kawo rashin kwanciyar hankali tsakanin matar. Sa'annan zai kawo rarrabuwar kanu a cikin gidan, domin ‘ya'yansu ba za su taɓa zama abu ɗaya ba. Yaro ba zai tashi ya ga an fi son uwar wancan sama ga uwar shi ba, sa'an nan a ce ana nema a zauna lafiya da shi ba. Kun ga ba za a samu zaman lafiya ba. Sa'an nan a yinin kiyama kuma za su tashi karkace, waɗanda suke fifitar da wasu mata akan wasu mata bayyane, duk da yake ba za ka iya daidaita son da kake musu ba, domin wata ta fi sanin abin da kake so, ko ga dafa abinci za ta sau kifi, ta sau menene, ta dafa maka abin da kake so. Waccan ba mamaki kaushin hali ke gare ta, ba za ta dafa abin da kake so ba. Idan kai magana kuma ta jefo maka bakar magana. Idan ran kwananta ne ka shigo gida, za ka tarar da ita baki kirin, daga ita sai wani tsofan zane. Ta ci ɗinya, ta ci kaiwa, ta ci menene tafasa, ta ci goro, ta sa ta ba gari menene. Kaga ba za ka ga shawanta ba ko? Waccan kuma za ta fesa turare, ta yi kwalliya mai kyau. Zuciyarka za ta fi karkatuwa ga waccan. To amma ka yi ƙoƙari ka daidaita, kada ka bari abin ya bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin matan shi ya fi son Ummul Mu'minin Aisha, wanda a ƙarƙashin haka matan shi suka yi mitin, suka ce fa mu fa ba mu gane ba. Ummu Salma, ki je ki ma manzon Allah wa'azi, ki ce mishi ya ji tsoron Allah. Kun ga in ba mace ba zai ce ma annabi ya ji tsoron Allah cikin mutane? Ya riƙa yin adalci tsakanin matan shi, domin sahabbai ma da ke waje sun fahimci cewa annabi ya fi ra'ayi zuwa ga ita Ummul Mu'minin Aisha. Don haka ranan kwana Aisha, duk wanda zai kawo wata kyauta a ran ne yake kawowa, domin za ta fi faranta ma annabi rai. Sai su riƙa jin kukan kaji a ɗakin Aisha, amma su a ranakunsu ba su jin haka. To shine fa ta je ta faɗa ma annabi. Farko annabi ya kawar da kai kamar ba zai bata amsa ba, da ta matsa yake to duk da Jibrilu bai taɓa kawo mini wahayi ina cikin mayafin ɗaya daga cikin ku ba in ba Aisha ba. To wannan ko ba yana nuna annabi na bambantawa ba ne, sai dai abin da ya fi ƙarfin ɗan adam wanda bai iya mallaka, wanda ana iya a fahimce shi ga fuskar shi ba, amma ba a aiki ba. Abinda duk ya ba wannan shi yake ba waccan, abinda duk ya ba waccan shi yake ba wannan, bai bambanta ba. Sai dai akan fahimci ranan wance kafi nishaɗi ko makamancin wannan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
To me wannan tambaya yake cewa, malam, ni ne ke yin sallah na yi ruku'i akan kwabro. Shin ruku'i na yayi ko akwai gyara?
Akan ni?
Kwabro ba? Wannan irin ya kai kan shacin.
Eh?
Kila ya kai kan shacin.
Akwai ruku'in da wannan yayi Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda aka ruwaito cikin littafin Sunanul Mujtaba na Imam Nasa'i. Ban sani ba ko irin wannan ruku'in yake nufi. Okay, to wannan ruku'i haramun ne. Okay, to na fahimci abin da ake nufi. Wato makin ya aza hannun shi akan gwiwa ko? Sai ya wuce gwiwan sai ya aza akan kwabri, to ba haka annabi yayi ba. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
A duk inda hadisai suka zo da siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a taba cewa Annabi ya aza hannun shi akan ƙorin shi ba. Ko yaushe hannuwan nashi yana aza su ne akan gwiwoyin shi. Duk da yake akwai wani ruku'i wanda aka ruwaito wanda shi ma kai ne dai mafi kyawu ka koma ma wancan wanda Annabi ke yi, ka aza hannayenka a bisa ga gwiwoyinka, sa'an nan ka duka ka daidaitar da bayanka, bai yi ƙasa ba, sa'an nan kuma bayan bai yi sama ba, sai ya kasance bayan ya tafi miƙe straight bakin gwargwadon ikon yadda kake iyawa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. A gurguje za mu karanta wasu 'yan tambayoyi. Tambaya ta farko ta fito ne daga wata mata wadda ta ce da ita da mahaifiyarta da ƙannan mahaifiyarta mata da kuma abokan mahaifiyarta sun aikata wani laifi wanda suna ganin shi Allah zai iya gafarta musu. Wannan laifin shine ƙaddara ta ci ta kamar yadda ta rubuta, ta aikata zina, ba ta taɓa aikatawa ba sai wannan lokacin har ciki ya shiga. Ba ta san da tana da ciki ba sai da cikin ya bayyanu, sa'an nan mahaifiyarta suka gane, suka je asibiti aka ce ba za a zubar da cikin ba. Suka yi jiƙe-jiƙen da suke yi suka ba ta ta sha domin cikin ya zube, ya ƙi zubewa. Daga ƙarshe aka faɗa musu wani likita wanda ya ƙware wannan hanyar. Suka je, shi ma ya ce cikin ya cimma wani matsayi wanda zubar da shi yana da haɗari, ba mamaki za ta iya rasa rayuwarta. Sannan aƙalla ko da an yi nasara, to yana da wahala ta sake ɗaukan ciki ta haihu. Wanda wannan yasa aka tura ta Yola wurin wata yatta wadda take aure, ta zauna can har ta haifi abin da ke cikin cikin. To tana son abin da ke cikin cikin nan nata, amma mahaifiyarta da mutanen da aka lissafa suka taru suka yi shawara, aka je aka kashe wannan jinjirin. Daga baya ta dawo gida. To da ita da mahaifiyar a duk lokacin da suka kwanta sai a riƙa ba su tsoro cikin bacci, sai su tashi firgice. Har mahaifin nasu ma duk ya yi ta tambayar ta abin da ke faruwa, amma an ƙi a faɗa mishi. To shin Allah Maɗaukakin sarki zai iya gafarta musu wannan laifin da suka aikata, ko ba zai iya gafarta musu ba? Wannan shine tambayar ta. Amsar wannan tambayar a gurguje ita ce Allah Maɗaukakin sarki zai iya gafarta musu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya, ma dama an cika waɗannan sharuɗan na tuba. Na farko dai, wannan kisan da suka yi ya kasance ransu ya ɓaci, sun yi nadamar aikata shi, wanda ɗaya ne daga cikin ƙa'idodi na tuba. Sa'an nan na biyu, In ma suna da niyyar sake yi, to su yanke su daina aikata wannan aikin. Na uku kuma su yi ƙudurin cewa har iya rayuwarsu ba za su sake aikata irin wannan aikin ba. Sharaɗi na huɗu, wannan yara ta yi ne ga haƙƙi na ɗan adam ko? Wanda sun yi kisan kai. Tunda yaron an ma haife shi, kun ga babu saɓani ma cewa mutum ne ɗan adam ko? To wajen cika wannan sharaɗin, in ji Bahaushe, cinan ne kare ka kiɗa. Domin wannan kisa ne na ganganci, qatlul amdi, kisa ne na ganganci. Kuma ita yarinyar ba ta so a kashe ɗan, da kukanta da komai aka kashe mata ɗa ko? Ba ta so. To ta fito ta faɗa ma mahaifinta ga abin da ya faru. Komai zai ja ya ja, amma ta fito ta faɗa ma mahaifin ga abin da ya faru. Wanda aƙallan ƙalla abin da za a iya sa su biyan diya da kuma yin azumi 60 jere da juna. In su 100 suka taru suka sa hannu wajen aikata haka, duka hukunci ya ci su. An fahimci wannan? Muna da hadisi muttafaqun alai wanda ke karantar da haka. In mutane suka taru zai yawa wajen kashe mutum ɗaya, to gabaki ɗaya za a kashe su. To idan an yafe musu kisan, shine aƙalla a yafe musu kisa su biya diya ko? Za a iya yanka musu diya, dole su biya ta. Kuma idan abin ya buwaya, ana iya shigowa da hukuma ciki, ko da ko mahaifiyarta ce, a yi mata hukuncin Allah domin ya kasance misali ga saura, ya fi a ƙyale ta. Domin irin wannan mugun abin yana faruwa cikin al'umma. Sai dai inda nasu ya fi tsanani kisa, domin wasu sukan sa yaro cikin kwali, a sa zane ciki, a gyaggyara, wani kwalin ma za a huda kusayi, sai a ɗauko shi a aje hanyar jama'a inda jama'a suke wucewa, domin wasu su tsince shi su tafi da shi. Kuma an saba a tsinci irin waɗannan 'ya'yan a kai su gidan marayu ko? To amma dai irin wannan mugun abin na a kama yaro a kashe, to gaskiya ya fi muni matuƙa bisa ga irin wancan, duk da yake shi ma kai ne wancan yana da muni, sai dai wancan ba za a kama su da laifin kisan kai ba ko? To amma wannan za a kama su da laifin kisan kai, kuma kisan kai na ganganci, qatlul amdi, kisan kai na ganganci, wanda in ta ci shari'a na iya kashe su ga baki ɗayansu. Akwai nau'i na rashin imani ciki. Sannan ita ma kanta ta tabbatar da cewa labarin da ta ba su nan game da kanta ba ta rage komi ba. In tana da wata kalma wadda ta taimaka da ita wajen kisan wannan jinjirin, to hukunci ɗaya za a yi musu, duk abin da ya ci su ya ci ta. Amma lalle ta fito ta faɗa wa mahaifin, sai a je wajen malamai a zauna. Idan an yafe musu, in ita ba ta da laifi, kun ga ita aka wa kisan kai ko ita aka kashe ma ɗa ko ɗiya misali. Don haka yanzu ita ke da haƙƙi, ita ke ja. Don haka in ta yafe, shi kan shi uban yana da haƙƙi in ya yafe, don jikan shi ne aka kashe. To billahi alhamdu, ba sai an kisa ba, sai su biya diya, sai a yanka musu irin diyar da aka yi buƙata. In ma an yafe musu diyar, daga ƙarshe za su yi waɗannan azumman. In su 10 ne ko su 20, ko wannan su siya azumi 60, sannan tare da waɗancan sharuɗa na tuba. To in sun aikata haka, to su sani Allah.
Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. Wa nabbi ibadi anni anal gafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jinƙai ne. Sai dai idan aka saba mishi, aka ƙibin ƙa'idodin da ya kamata a nemi gafarar shi da tuban shi, to azaba ta azaba ce mai raɗaɗi. Wala yusiku wasaqahu ahad. Ba wanda ya iya ɗaure duk wani gidan yari da za a kai mutum, akwai shi Guantanamo ne ko Guatemala ko wata mummunan gidan yari wadda ake gani a cikin duniya, to bata kai ɗauri na Ubangiji ba. Babu gidan yarin da za a ɗarme ka cikin wuta, shi ko Allah cikin wuta zai ɗaure ka. Igiyoyin da ma za a sa a ɗaɗɗaure jikinka, igiyoyi na waɗanda an ƙera su ne daga wuta. Azaba kuma kullum hauhawa take yi. Sannan ba a mutuwa. Kun ga nan duniya idan aka matsa mutum da azaba zai mutu ko? To a can ba a mutuwa. An fahimci wannan? La ya mutu na fiha wala ya haya. Babu rai cikin wannan wutar, sa'an nan ko babu rayuwa, rayuwa ta jin daɗi. Kai baka mutu ba kuma kai baka rayu ba. Kai baka mutu ba ka futa, sa'an nan baka rayu rayuwa mai jin daɗi ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To nan mai tambaya ta biyu yana tambaya ne akan hukuncin masu yin fira cikin lokacin shiga masallaci da masu yin fira bayan an gama sallah. Sannan da waɗanda suke yin karta ta wot ba tare da an aza kuɗi ba. So alhamdulillahi, masallaci dai an gina shi ne don ibadar Allah. Ba a gina shi don firace-firace na duniya ba. Idan kuna da firace-firacen ku na duniya, ku je wajen masallaci ku yi ko? Don masallaci tattaunawar da ake yi ya kasance tattaunawa ce wadda ta shafi addini. Domin akwai waɗanda sun mai da masallaci ya kasance kamar dandali, inda nan suke zaunawa suna firace-firace, suna gardandami da sauransu. Wataran ma har faɗa sai ka ga ya kaure. Ana labarai na siyasa, wani lokaci labaran su ja har labaran ƙwallo ko? Wannan gashi nan muna gani ko a lokacin mutuwa, wannan zaman na kwana 3 da ake yi, wanda ga asali na shari'a ta fi son ya kasance kada a yi shi. Muna da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda Imam Ibn Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan. Jabir yake cewa kunna na'uddu al-ijtima'a inda ahli al-mayyiti wa sun'ata ta'ami minan niyaha. Mun kasance muna lissafa taron nan da ake yi gidan mamaci, a biɗuri a zauna ana ta gardandami ko ana firace-firacen siyasa. Wancan ya riƙo jarida ya ce ai ga labari kaza, sai a mai da shi ana tattaunawa. So muna lissafa irin wannan taron da dafe-dafen abincin da ake yi a gidan mamaci, muna lissafa shi a cikin zaman makoki wanda ya haramta, wanda yake iya janyo la'anar Allah, wanda yake iya janyo azaba ga shi wanda ya mutu din. An fahimci wannan? So ire-iren wannan duka za ka gane shi wurin mutuwa ne aka taru za a yi, kuma idan an shiga masallaci an kammala sallah an zauna, za ka ga sun fara irin waɗannan firace-firacen. So bai da kyau, a gyara masallaci, an gina shi ba don wannan ba. Su masallatai ba a gina su da irin wannan aikin ba. An gina su ne don a yi tattaunawa ta addini, a yi zikirin Allah, a karanta Alƙur'ani, a yi dukkanin wasu abubuwa, a yi wa'azi, a yi mi da sauransu.
An fahimci wannan? Ba a gina su don wasanni ko don firace-firace ba. Na wannan karta duka aiki ne na shaidan. An gane? Asalinsu duka aiki ne na Yahudu, waɗanda Ƙur'ani wuri daban-daban ya nuna muna kada mai kwaikwayo da su, kada mai kwaikwayo da su, kada mai kwaikwayo da su. Sa'annan a ciki akwai ɓata lokaci, ida'atul waqt, ɓata lokaci. Maimakon lokacin nan da ya muka ƙaramci shekaru 60 da nawa ne zuwa 70 mutum ya mutu ko cikin ya yi tsawon rai. Sa'annan baka da tabbacin za ka kai magariba ma, da yanzu nan da muke karatun nan baka da tabbacin za a sha ruwa tare da kai. To ina ka ga lokaci na ka ɓata zuwa wajen wani abu wanda bai amfanin ka lahira? Maimakon ka yawaita ambaton Allah, ga saɓonka ya yi yawa, laifuffukanka sun cika ko'ina. Shin menene ya fi cancantar kai? Shine ka zauna kai ta istighfari, kana ta azkar, kana darasi na karatun addininka, kana abin da yake amfaninka. An fahimci wannan? In kuma wata sana'a ce ta duniya, ka je ka yi sana'ar, ka nemo halal, ka dawo ka ci, ka samu ƙarfi domin ka bauta ma Allah. Sa'an nan ka ɗiba ciki ka yi kyauta, ka samu guzuri na gobe kiyama. Don haka duka waɗannan wasannin haramun ne, waɗanda sun haɗa da ƙwallo, sun haɗa da dukkanin ire-iren waɗannan wasannin, dukkaninsu haramun ne. Akwai malaman da suke so su ce ƙwallo ai ta halatta in bata bisa ga lokacin sallah ba, sannan idan namiji ya rufe al'aura ta yi, idan kaza idan kaza, suna ƙoƙarin kawo waɗannan duka. Wannan abin nan ne da Bahaushe ke ce ruhin ɗoyin yan bori shine akai. An fahimci wannan? Duka kawai ana lalabe-lalabe ne kawai a ɗauko ƙarya a ɗarme mata gindi, ba gaskiya ba ne. Allah maɗauki. Za mu fara ne da tambayoyi. Tambaya ta farko wadda ta zo daga sama ga mutum 10, ita ce tambaya game da wannan yinin wanda muke kirdado a cikin 10 na ƙarshe, wato abin da ya shafi Lailatul Qadri. To kamar yadda muka saba gabatar da bayani akan Lailatul Qadri shekara bayan shekara, Lailatul Qadri wani dare ne mai daraja ko mai matuƙar girma a cikin addinin Musulunci, wanda a cikin daren ne Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki na faɗin inna anzalnahu fi lailatul qadri, lalle mun saukar da Alƙur'ani a cikin Lailatul Qadri. Wato an saukar da shi zuwa sama ta farko a cikin daren Lailatul Qadr jumlatun wahida. Sa'annan daga nan aka riƙa ɗebo shi guntu guntu gwargwadon buƙata ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekaru 23, tun lokacin da wahayin farko ya zo mishi a cikin kogon Hira, alhalin kasancewar yana ɗan shekaru 40, zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ran shi alhali yana ɗan shekaru 63. Wayannan shekarun 23 ya yi uku a garin Makka ƙablal hijira kinan, ya yi 13 ƙablal hijira, sa'annan ya yi 10 ba'adal hijira, wanda ya haɗa su su ne 23 ko? Surorin da aka sauka mishi cikin waɗannan shekarun guda 13 gabanin hijira su ake kira makiya, waɗanda aka sauka mishi bayan hijira su ake kira madaniya. To jumlatan wahida an saukar da Ƙur'ani a daren Lailatul Qadri, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Wannan daren na Lailatul Qadri shine mafi alkhairi bisa ga wata ɗaiɗaiɗai har wata 1000. Wanda ya dace da wannan daren Allah ya sa yana bautar Allah, to babu shakka ya samu Dace mai girma, domin ku ya samu dare wanda yake yafi ka yi ibada, ka yi roƙon Allah na wata 1000. Wanda wata 1000, wane ne cikin mutane ke rayuwa ya cimma wata 1000? Shekaru 80 da wani abu kenan fa. Ka zauna kana ta roƙo Allah tsawon shekaru 80 da wani abu, to bai kai ga wannan daren na Lailatul Qadri ba. An fahimci wannan? Domin ba a ce daidai yake da wata 1000 ba, a'a, khairun, ya fi wata 1000. Khairun min alfi shahar ko ya ma fi watan 1000. To musamman ya kasance wannan lokacin ya same ka kana cikin masallacin harami kana ibada, wanda ibada cikin masallacin harami ta lillinka ibada cikin sauran masallatai ko kuma ya zan ka samu masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ita ma ibada a ciki tana da linki-linki na lada sama ga sauran wurare ko in bancin masallaci wanda yake mai alfarma. Sa'annan a ce ka samu ruwan Zamzam na ƙwarai, waɗanda suna da wuyar samu yanzu. Akwai bayanai da ita kanta ƙasar ta Saudiya ta gabatar game da ruwan Zamzam, wanda yana da wahala yanzu ka samu ruwan Zamzam na gari na ƙwarai. Tun lokacin da suka rufe suka hana a fito a shiga Saudiya a fita ko kun ga sai dai a yi ajiyar tsofaffin ruwa, wanda ruwan na Zamzam suna da ka'idar yawan lokacin da ya kamata a ce an aje su gabanin a sayar da su. In sun wuce wannan lokacin suna da matsala. Da za mu samu dama mu yi karatu cikakke kan ruwan Zamzam, to da mutane sun samu wayewar kai game da ruwan, domin da yawa akan ɗibi ruwa a yi amfani da su ya zan ba su ba ne. An gane wannan? Ya zan ba su aka yi amfani da su ba. Sa'an nan daren ana son ya kasance a yawaita salloli ciki. Muna da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ko? Ummul mu'minin Aisha ta tambayi Annabi, ya Rasulullahi, idan na dace da daren Lailatul Qadri me ya kamata in karanta? Sai manzo Allah ya karantar da ita wannan addu'ar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Akwai karantarwa mai yawa cikinta wannan addu'ar. Idan aka ce a buɗa ta, zaka ji alkhairi mai yawa na duniya da lahira yana nan dunkule cikin wannan addu'ar. To amma still ɗan adam yana da buƙatar ƙila ya samu wata ƙarin addu'a sama ga wannan ko? To kada ka je nesa wajen lalaben wasu addu'o'i masu wata wahala da sauransu. Akwai addu'o'i waɗanda suke masu sauƙi suna nan kusa gare ka, amma kana can kana hangen nesa. Yana zaune bisa jikka kuɗi, bai san kuɗi ba ne, jikka ce ta dala, amma yana ce yana hangen aljifan mutane da suke tafiya nesa, aljifan da bai san menene ciki ba. An fahimci wannan? So kamar haka ne, mutane suna hangen wata addu'a mai nisa wadda za a ce a karanta adadi 70,000, dubu nawa da sauransu. Wannan addu'ar ita ce Annabi ya karantar mutum ya karanta lokacin Lailatul Qadr din. In zai ƙara bancin sallah da karatu Alƙur'ani, akwai addu'o'i waɗanda suke cikin Alƙur'ani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'a ce wadda ta game falalar duniya da lahira gabaki ɗaya. Duka falalar da ke ga duniya da lahira, duk wata baiwa ta duniya da ta lahira ta game ta. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ita ma wannan addu'ar duka mun santa ko? Ga addu'o'i nan daban-daban. Ga addu'a wadda Annabi ya ce akwai suna Allah mai girma ciki, wanda da duk aka kira shi da sunan zai karɓa. Wadda na yi ta karanta ta, wasu mutane sun haddace ta da yawa, amma kuma suna dibin da ya ƙari. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, La ilaha illa anta ahadus samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan can baya cikin tafsir na ba da wasu addu'o'i ko? Idan mutum ya tattara ire-iren waɗannan addu'o'in, ya nace ma waɗannan daruruwan, Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadri, to kakashi ta yanke saƙa. In arziki yake nema ya samu, in ilimi yake nema ya samu, in wata ɗaukaka yake nema ya samu, in maganin wata cuta ce yake nema ya samu, in lahira yake nema ya samu. Duk wata buƙata da mutum ke nema, idan ya yi amfani da waɗannan addu'o'in cikin waɗannan daren, kuma Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadri, to wallahi ya yi sa'a. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Wane dare ne na Lailatul Qadri? Wannan malamai sun yi saɓani, wanda jumhur na malamai sun fi tafiya akan dare na 27, ran 26 ga wata da ayi magariba 27 ta fara ko? Shine dare na 27 hatta matsala alfajiri, danna har zuwa huduwan alfijiri. An gane wannan? Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matsala alfajiri. Wanda mala'ika Jibril da kaɓaki na mala'iku, taro ne na mala'iku waɗanda adadinsu bai saukowa ƙasa sai daidai wannan daren. Za su kama gogoriyo cikin ƙasa kamar yadda alhazai suke gogoriyo a wajen aikin hajji. Suna ta salati, suna zikiri, suna roƙon gafara da rahamar Allah ga wanda ya dace da wannan daren. Kana cewa rabbana atina fid dunya hasana, sai ka ji mala'ikun sun fi su miliyan 40 ko 50 sun ce amin, ya Allah ka karɓa ma wannan bawan. Wa fil akhirati hasana, su ce ya Allah ka bashi abin nan da yake roƙo. Wa qina azaban nar, su ce ya Allah tsare shi daga wuta, ya Allah shi da wuta ko labarin ta kada ya je nin kiyama.
Allahu Akbar.
Inda wasu malamai suna ganin a daren 29 ne, ran 28 da dare zuwa a wayi gari 29 ko? Wasu suna ganin a daren 25 ne, 24 da dare zuwa a wayi gari 25 ko? Wasu na ganin 20 da dare 23 ne, kenan daren 22, 22 da daddare zuwa gari ya waye 23 ko? Wasu na ganin dare 21. Idan ka ɗauki saɓanin na malamai, akwai waɗanda ke ganin ta ma 1 ga watan Ramadana. An fahimci wannan? Wasu na kallon ta kaza ga wata. Ko waɗanne malamai dai suna ta nasu ijtihadi da nasu ƙoƙari. To amma da za ka riƙi darrai guda biyu waɗanda suka fi ƙarfi, da zan ce maka ka kirdade ta dare 25 kenan gobe da daddare ko? Gobe 24 da dare, kada ka bari idanunka su runtsa, kai ta roƙo Allah har gari ya waye 25. Menene hujjata? Na farko, hadisi nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, ko kuma in ce hadisi hasan, yana cikin Sahihul Jami'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa littattafan da aka saukar daga sama, tun daga Suhufu Ibrahim, Attaura, Injila ko? Ya lissafa wannan littafi an saukar da shi kaza ga wata, wannan littafi an saukar da shi kaza ga wata. Sai ce shi Ƙur'ani an saukar da shi 24 ga wata. 24 ga wata daren mi? Daren 25 kenan. Shi kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lalle mun saukar da shi a cikin dare na Lailatul Qadri. To kuma Annabi ya ce 24 da wato daren 25 aka saukar da shi. Tunda ko ya faɗi, kuma Annabi la yantiqu anil hawa, ya ce lalle daren 25 aka saukar da Qur'ani. Shi ko Qur'ani ya ce daren da ko duk aka saukar da Qur'ani shine Lailatul Qadri. Kenan ta amfani da wannan ayar da wannan hadisi, idan mun haɗa, wane dare ne? Kaga Annabi ba ma tsaya ya ce ku yi kirdado ba, domin an ce yi kirdadon abu ba an ce maka lalle akwai shi wannan wurin ba ko? Ka dai lalaba, akwai yiwuwar samuwar shi. To.
Kama shi ne 25 ba a tsaya cewa ka yi kirdado ba, yanke hukunci aka yi. An gane? Daren 27 kuma sahabbai, akwai sahabban da ke, wasu sahabbai ma kamar su yi rantsuwa suna ganin cewa daren ne na 27. An fahimci wannan? Idan ka lissafa malaman musulunci aru aru sun taru, sun fi yawa, sun fi rinjaye waɗanda suka ɗauke shi daren 27, tare da hadisai da ke ta nuna dai ana dibin akwai yiwuwar samuwar Lailatul Qadri a cikin daren 27. Bisa ga wannan kafi ba da ƙarfi ga waɗannan daren guda biyu. To shi annabi ma ya kasance 10 na ƙarshen gabaki ɗaya yake ba ƙarfi. Idan sun kama yana ƙulla ɗamara ta ya tsuke Zariya ta, bi ma'ana ya nisanci matan shi, ya tsayi ya yi ta sallah, ya yi ta ibadodi. Da kun ga bana saboda coronavirus da sauransu masallatai a rufe suke ko? Kun ga ba a samun yin ƙiyamun Ramadan, wanda ba ƙaramar hasara ba ce gare mu. Ba zan so in tsawaita wata magana ba, Allah dai ya san masu gaskiya ko? Kuma Allah ya san menene gaskiya, wanda ya cuci musulunci ko ya kyautar musulunci Allah ya sani. To bisa ga wannan ka'idar akwai ma hadisi, wani athari na Abdullahi bin Abbas wanda ya ce yana bacci cikin dare sai ya mafarki an ce mai tashi Abdullahi bin Abbas, wannan daren fa na Lailatul Qadr ne. Ya ce sai zabura, ko da ya lalaba sai ya miƙe haka sai ga annabi na ta sallah. Mun san matar annabi ya Abdullahi bin Abbas ce ko? Ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. An fahimta? Tana matsayin kamar uwa gare shi haka. Don haka yakan iya zuwa wurin ta ya kwana ko? An gane? So yakan zo gida annabi yana ƙaramin, yana da ƙananan shekaru, ya zamanta ya kwana. Akwai sadda annabi ya tayar da shi suka yi sallah ta nafila ko? Har ya tsaye. Kun san ana sallah ta nafila akwai gefen da mamu ke tsayawa. Ina liman ke yi? Liman ya yi dama ko? Mamu ya tsaya ina? Ya tsaya hagu ga liman, ko ba haka yake ba? Sai ya tsaya dama, sai manzon Allah ya mirgida kunnen shi haka, ya riƙo shi sai ya maishe shi hagu. An fahimci wannan? Sannan annabi ya sallaci raka'a 12 tare da raka'a biyu na buɗe nafila, suka tashi 13 a cikin wannan daren. To a wannan daren dai ya yi mafarkin Lailatul Qadr, ya miƙe sai ga annabi na ta sallah. Da haka ko shi sai fara tunanin Lailatul Qadr ɗin nan fa yana nan cikin daren 25. To wasu malamai suka ce a'a, ai shi daren na Lailatul Qadr yawo yake yi. Yana iya faɗuwa 21 ga wata, yana iya faɗuwa da 3, yana iya faɗuwa da 5, yana iya faɗuwa da 7, yana iya faɗuwa da 9. Kowace shekara Allah yakan yi budget, sai ce to wannan shekarar Lailatul Qadr yana 27, wata shekara sai ce yana 25, wata shekara sai ce yana 23. An gane? Suka ce to shekarar da aka saukar da Alƙur'ani yana 25 ne, sai za an saukar da shi dare na 25. Amma yawo daren ke yi, shi yasa za ka ga in ka bi hadisan, wasu hadisai ma in ka karanta su sai ka ce kai lalle lalle daren 21 ne. Idan ka karanta wasu sai ka ga a kai na 23 ne. Idan ka karanta wasu sai ka ce kai na 25 ne. Da annabi da sahabban shi sun taɓa mafarkin Lailatul Qadr cewa gashi suna sallah kuma cikin laka, kowannen suna aza goshi ne ga laka. Sai gashi daren 23 an tashi an yi ruwan sama, a rufin masallacin Annabi na ciyawa ne, ruwa na shiga. Don haka gashi suna aza kansu da gosunansu cikin laka. An fahimta? Don haka sai ka ce kai to tun da haka ne daren 23 ne. Ka ga wasu hujjoji su ce maka 25, ka ga wasu 27, wasu ka ce kai daren 29 ne. Suka ce don haka yawo yake yi. Tun da yawo yake yi, don haka game 10 na ƙarshen gaba ɗaya. In ka game su dole dai cikin ɗaya daga cikinsu ne. An fahimci wannan? Don haka dai akwai buƙatar mutum ya game 10 na ƙarshe ɗin kamar yadda annabi ke yi. To.
Amma in ma har za ka ƙara kuzari, to ƙara shi ga daren 25 da daren 27. In ni aka ce in ƙara, lalle guda ɗaya zan ƙara ma kuzari, na fi son in ƙara ga 25 ga baki ɗayansu. An fahimci wannan? Duk da yake jumhur na malamai sun fi tafiya a kan dare na 27. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka sai a miƙe a yi ta yi, kuma a roƙi buƙatoci na alkhairi, zaman lafiya ga ƙasarmu da kwanciyar hankali, cutocin nan da muke fama da su. Sannan Yahudawa da suka samu dama ga duniya suna aikata abin da suka ga dama. Ya zan mu roƙi Allah ya ƙara ƙarfafar da addinin Musulunci a namu lokaci. Sa'an nan yunwa da talauci da sauran matsalolin rayuwa waɗanda suka yi muna katutu, ya zan mu roƙi Allah ya muna maganin su. An fahimta? Sannan mu roƙan mu kanmu alkhairi, mu roƙan mu kuma al'ummar musulmi alkhairi ga baki ɗaya. Kada ka yi roƙo ga kanka kai ɗai. Da yawa za ka yi roƙo ya zan Allah bai tashi karɓar roƙonka ba, amma saboda ka roƙi abin ga al'ummar musulmi, sai Allah maɗaukin sarki ya ji tausanka. An fahimci wannan? Sai Allah ya ji tausanka, sai ya karɓi addu'arka, ya biya mata ka buƙata, kuma ya biya abin nan da ka roƙa ma al'ummar musulmi gaba ɗaya. Sannan ya roƙa muna Allah waɗannan matsalolin da muke fama da su na saɓani da rikici na addini, Allah ya sassauta muna su, ya kuma gwada muna tafarki na gaskiya, kuma ya ba mu ikon ya aiki da shi. Dukkaninmu masu kurakurai ne ko? Akwai inda muke daidai, akwai inda muke muna bisa kuskure. To duk inda muke kuskure, sai Allah ya gwada muna, ya haska muna, mu gano kuskure ne, ya ce mana ga daidai, sai mu ɗauka. Fatan mu dai ya zama in mun gama wannan rayuwar ta duniya, in mutuwa ta zo muna, ya zama mu cika da imani, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan mu shiga kaburburan mu ko mu samu rahamar Allah a ciki, gobe kiyama mu shiga aljanna cikin sahun farko na mutane waɗanda suke shiga cikin aljannar. Sa'an nan ga sauran buƙatoci nan na duniya muna gani, wanda ba su da aure suna buƙatar Allah ya taimaka musu su yi aure ko? Sa'annan waɗanda suke ba su da abinci yadda iyalinsu kuma Allah ya taimaka musu su ciyar da iyalinsu ko? Waɗanda iyalinsu suke da matsala ta tarbiyya, zan su roƙa Allah ya ba su tarbiyya. Ga dai matsaloli nan daban-daban waɗanda muke fama da su. Waɗanda suna zaman na auren ba su da zaman lafiya. An gane? Sai zaman ta mu roƙi Allah ya ba su zaman lafiya. An gane? Ga dai buƙatoci nan dai waɗanda mun san su, kowa da tashi buƙata, wani talauci ke fama, wani ciwo, wani menene, kowa ya roƙi abin da yake so. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To sai 'yan ƙananan dai tambayoyi a dunkule a taƙaice. Nan tambaya take: menene hukuncin wadda ta zubar da ciki sau biyu duk ɗan wata ɗaya ba tare da aure ba ko ba tare da sanin iyayenta ba? To wannan dai sai ta yi ta istighfari ko? Za ta yi ta istighfari, saboda ba za a yi mata hukuncin ta yi kisan kai ba, domin yaro lokacin da yake wata ɗaya a cikin ciki ba a busa mishi rai ba. Inda an busa mishi rai sai a yi maganar kisan kai ko? To ba a busa mishi rai ba. Don haka sai ta yi ta istighfari, sannan wannan zinar ta daina aikata ta, bala'i ne mai girma take aikatawa. An gane? Bala'i ne mai girma take aikatawa. Idan bata tuba baran da Allah ya tashi kama ta, zai mata kamun da ba za ta taɓa kucewa ba. Irin kamun nan da Bahaushe ke kira kamun turun bebe ko? In Allah ya tashi kama ta zai ɗaiɗaiɗai da ita. Wallahi duk da maƙiyinta sai ya zubar da hawaye a kanta, sai ta bashi tausayi. Don haka ta daina. An gane wannan? Duk da yake tana cewa to ai wance ta yi ta aikata abin da ta ga dama, komai bai faru gare ta ba. To ta yi wance lahira Allah ke son ya kama ta. Don haka kada ki so ki haɗa hanya da wance lahira. Da za ki haɗa hanya da ita da za ki ga bala'i. Domin wasu tun daga tashi yinin kiyama za su tashi da siffar 'yan wuta. Da ka dube su kaga 'yan wuta.
Fuskokinsu su yi baƙi ƙirin kuma sun yi ƙura, suna cikin tashi hankali, idanunsu sun buɗe sun yi jawur. So sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Don haka waɗanda suke aikata aiki na zina su yi ƙoƙari su bari, su tuba ga Allah, su nemi rangwamen Allah, sannan su je su yi ta istighfari, su yi ta istighfari, su yi ta aikata ayyuka na ƙwarai, domin kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.